Amin.
Malamin ta sanar shi malam ka yi magana akan cewa Annabi alaihi salatu wasalam baya yawan yin magana. To yanzu malam, ne matsayin su mata wadda aka gabata yawan magana, sai a dinga ce mata sun ko kuma munafuka, ko a dinga yi mata wasu a rinka mata munafuka?
To yanzu ku idan aka ce Annabi alaihi ga yanda yake, in duk duniya ta haɗu ta tafi a kan kishi ta kawai ga su, ni kamar kare nake. Ka san kare in ka cuna shi baya kallon ka kai, ba duba dama ko hagu. In kana magana na wasu baka tunani akwai wani makhluki a duniya. Ina ruwanka da mutane? Su suwa me aka yi su? An ce Annabi alaihi yana haka, in ka ɗauki ɗabi'arsa duniya gaba ɗaya ta wanke hannu a kanka, ba abin da ya shafi ka da su. In kana tunanin su to ƙarshen ta kana da wata cuta daban a zuciyarka ba mai kyau ba. Ai ba a kula da wannan. Sannan a ce badan ba mu misali, a yanzu aka ɗauko ruwa irin Faro ko irin su Swan, irin su Saibun, duk su ne ruwan zamanin nan ko? In aka ɗanɗana ka sha a baki me ake ji? Daɗi ko ɗaci? Ruwan daɗi ne ko? To lokacin da mutum ya saka a baki ji ruwan yana ɗaci, me ya faru? Lafiya ko rashin ta? To hankalin mutane yanzu ne ba su da lafiya, shi yasa an ce Annabi ya faɗi magana su suke ganin ta bambara kwai. Ba lafiya, kamar yadda harshen ya gamu da rashin lafiya ake jin ɗacin ruwa, haka duk abu mai kyau kwakwalwar ba ta ganin sa mai kyau. Saboda daga yau da ni da ke da duk wani mai hankali, in aka ce magana na wasu ba ruwanka da makaluki a duniya, tasa kawai za ka ɗauka, shi kenan ka tsira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka.